Littafin Aure da Sha'awa kashi na 8. Aiko tana zama, shi ma zama ya yi a gefen gadon ɗin, hannunsa ya ɗauka ya za a zip ɗin riganta ya zare shi. Aiko sai ga riganta ya yi bororo hakan nan ya samu ya zare, sai ga ilahirin breast ɗinta ya bayyana da kuma nonuwanta da suke cikin breast ɗin nan, babu laifi. Ai hannunsa ya ɗauka ya ɗaura a kan wannan nonon nata yana matsewa, ta ce, "Ah, ah Alhaji, ah wayyo Allah na." Ɗaukan ɗaya hannun nasa ma ya yi ya ƙara sawa ɗayan nonon ya matse, ta ƙara wani ihu ta ƙara tura masa ƙirjinta gaba, shi kuma ya ci gaba da matsawa tana jin wani abu na shiganta. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, a gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne, a daure a mana subscribe a wannan tasha namu mai suna Taskar Audio Novel, please and please, na gode sosai. Domin hakan ne dai ƙara mana ƙwarin gwiwan kawo muku littafi latest masu daɗin gaske wanda zai ba ku nishaɗi matuƙa gaya. Na gode sosai sosai. Ai Alhaji Abdul Maigwal haka ya ci gaba da ƙara biye wa wannan matar tasa, yana ta wasa da ilahirin albarkatun dukiyan fulaninta, wato na shanunta ko in ce nonuwanta, yana murza mata. Ai bai yi aune ba kuwa sai ji yayi ta cika hannunta dam da wannan shirɗeɗiyar buran nasa wanda take gallin gal. Tana riƙewa ko ta ɗan ja, ya ce, "Ah, ah, wayyo Allah za ki kashe ni daɗi. Wayyo Allah daɗi zai kashe ni. Ah." Idanuwanta ne suka fara yin wani ƙifi-ƙifi saboda yadda ta kama wutsiyarsa tana jin abun ɗin daɗi kan daɗi ne. Tun kafin ma ya shige ta take jin wannan daɗi a hannunta. Ta ce, "Alhaji, Alhaji ina buƙata. Alhaji wallahi ji ne ina buƙatan wannan abun. In ji shi ya shiga ƙasan gindina ya cika min dam, a cigaba da min gwatso ina ihu. Wallahi Alhaji hakan ba ƙaramin daɗin shi zan ji ba. Don Allah Alhaji ki yi haƙuri. Ai ba ya min magiya ba. Ke da kayanki ai wannan mallakin ki ne. Ko ina da wata matan ne bayan ke? Ai ban da kowa sai ke. Saboda haka ki sa ranki a inuwa. Wannan wutsiya ta kin samu an gama, kin ji ko? Saboda haka kar ki sa ma wani kanki damuwa, kin ji?" Shikenan, babu komai Alhaji. Na gode sosai. Tsirara haihuwan uwarta ya yi mata, sannan ya sa bakinsa ya fara lasan cibiyarta. Haka yake lasan cibiyarta da bakinsa yana lasa. Don lasan da zai ta ce, "Ah, ah wayyo, ah oh oh shit, ah, ah wayyo Allah na." Ta ƙanƙame shi sosai a jikinta, sannan shi kuma yana lashe mata cibiyarta da bakinsa. Haka suke jin daɗinsu sosai matuƙa gaya. Aurensu na dama auren soyayya ne, sannan kuma ga iya romantic na juna, babu kama ƙafan yaro. Haka yake ƙara manne jikin shi da nata, yake shan raɓan jikin hajiyarsa, wato Hajiya Fatima kenan, babu laifi. Tsofi da su amma kuma sun san salo na more rayuwa, na more jin daɗinsu na duniya sosai matuƙa gaya suke ba ma kansu haɗin kai domin su samu romon abin da suke samu. Ai yanzu Alhaji Abdul Maigwal zama ya yi irin zaman 'yan kaciyan nan, yana ganin ƙwaryan gindinta inda ruwa yake ɓulɓula yake zuba. Hannunsa ya tare, in ya zubo ya lashe, in ya zubo ya lashe. Hakan ma da ya ga ba zai kai shi ba, ai ture ta kawai ya yi ta baje masa. Ya sa bakinsa ya sunkuya yana laso ƙasan gindinta da yake aman ruwa. Duk wani lasa da zai yi sai ta wani ƙandarewa. Ai da ya sa bakinsa ya zuƙo ruwan da yake gindinta. Mwah, mwah, ta ce, "Ah wayyo, ah wayyo Allah, Alhaji, ah wayyo Allah Alhaji, ah, ah Alhaji, ah wayyo, ah, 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 ah wayyo." Harshen shi ya saka ya dinga wasa a kan ɗan dabinonta da harshen shi. Ita kuwa tana jin yanayi, tana jin abubuwa suna sassaɓa mata, tana jin wani ƙoraman daɗi, tana ji idan fa ta rabu da Alhaji to fa sai dai mutuwa, don mutuwa ne kaɗai zai iya raba ta da Alhaji nata. Don Alhaji nata shi kaɗai ya fahimce ta, ko da ba rai sex ɗinta ba, yadda yake romantic ɗinta yake buga mata aiki, yake sa ta take yin jaƙwab ko da bai sa mata wutsiya ba, shi kaɗai take ji zai iya jure ma wannan buƙatan tata. Shi ya sa take ƙara son shi a cikin birnin zuciyarta. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Badamasi kuwa da Yakubu, rabuwansu da Nura Abdul kenan, kowanne da tunani a cikin birnin zuciyarsa, ta ya za a yi su iya zuwa su samu waɗannan yaran su gaya musu abin da yake cikin zuciyarsu, amma babu komai. Haka suka bari a ransu akan cewa zuwa gobe in Allah ya yarda za su zo a tare domin su gaya ma yaran nan abin da yake cikin birnin zuciyarsu. Allah sarki, kowa da haka ya kwanta. Kashe gari da asuba kowanne kamar haɗin baki suka tashi suka tafi toilet, aka yi alwala aka tafi masallaci. A masallaci dai aka haɗu bayan an yi sallah kenan, kowanne yake ƙara ma ɗan uwansa tuni akan cewa an jima fa da ƙarfe 10 za mu je gidan Nura su Nura Abdul domin kowanne ya gaya ma abar sonsa abin da yake cikin birnin zuciyarsa. Babu laifi, da hakan kowanne ya tafi gida. Ai misalin ƙarfe 9:30 suka fito, aka ƙara yin wanka sannan aka yi breakfast. Ai ko kiran Nura Abdul suka yi akan cewa yana gida, suna so su zo domin su samu yaran nan su yi magana. Nura Abdul ya ce ina gida amma gaskiya ba abin da zan iya yi muku, kawai dai in kun zo ku kira ni, ni kuma zan turo su gaba ɗaya in ce sun yi baƙi, in ya so sai ku zo ku yi duk abin da ya kamata. Eh to shikenan abokinmu, ba komai, hakan ma da kuka mini gaskiya kun yi mini, na gode sosai matuƙa gaya. Allah sarki, Allah sarki. Gefen Sheikh kuwa, wato Sheikh Nasir Nuhu SA kenan, da ɗalibansa suna zaune yana ba su da'awa matuƙa, su biyar ne yau don ba su zo da yawa ba saboda uzurin rayuwa da kuma halin da ake ciki dai a duniya ɗin. Sayyada Malama kuwa da Sayyada suna zaune su biyunsu suna taɗinsu gwanin birgewa tamkar ba kishiyoyi ba, suna taɗi cikin farin ciki da kuma soyayyan junansu. Gaskiya da ce haka kishiyoyi suke da babu irin kishin nan, babu laifi. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Jamila kuwa da Asiya suna tattaunawa a game da auren Aina'u. Sannan kuma akwai wani abokin Asiya na makaranta wanda yake so dama ya nemi auren Mansura amma bai samu dama ba. A kan shi Jamila da Asiya suke tattaunawa saboda ya ce zai zo amma bai zo ba. Me sunan shi? Sunansa Yaks. Dan ina gama kamar takwaran Yakubu ne sunansa, amma shi Yaks ne ake ce masa. To ai ya kamata shi ma ya zo ai, saboda ai a samu a haɗa bikin nasu gaba ɗaya. Tunda kin gama akwai buki a gidan su Nura Abdul. Kwanan nan za a yi. Dan ina gama bikin kamar za a haɗa shi ne da na ya Mubarak a yi shi. To kin ga ga Aina'u ga Mansura ga kuma Yakubu, kin ga ai abun ɗin dai ba da citta, gaskiya ne. Haka suka gama tseguminsu kafin nan kowanne ta kama hanyar gidansu. Allah sarki. Misalin ƙarfe 10:30 na safe sai ga mota ta tsaya. Su waye a cikin motar nan? Ai ko ina ƙara zura idona na kalla, Badamasi ne da kuma Yakubu suka fito a motar ɗin. Suna fitowa suka kara waya a kunne suka kira abokin nasu akan cewa sun ƙariso. Ya ce ok to shikenan babu laifi, bari in tura muku su. Ai ko bai wuce minti 10 ba sai ga sunan sun zo da Momi da kuma Nana. Suna fitowa babu laifi kowacce ta ɗau kyau iya kyau. Sun sha wanka sosai suna ta wani ƙamshin turare wanda kana jin turaren nan ka san cewa yaran masu hannu da shinu ne, babu laifi. Sannan ga shi mahaifin nasu Alhaji Abdul Maigol ba ruwansa da nuna cewa wai kai mai kuɗi ko kuma talaka, in dai kana da sana'an yi wanda za ka iya riƙe masa ‘yarsa, to shi bai da kes in dai baka yarinya. Shi yasa ake yabonsa a gari da kuma unguwa. Mai kuɗi ne amma kuma baya nuna irin cewa shi mai kuɗin nan ne, yana yin abubuwan da ya kamata wanda shari'a ta yarda da shi. Allah sarki. Suna tsaye kenan sai ga yaran nan sun ƙariso, suna zuwa da sallama a bakinsu. Kowanne da sallama a bakin shi. Momi ta yi sallama, ita ma Nana ta yi sallama. Badamasi da Yakubu kowanne ya amsa akan wa alaikis salam, wa alaikis salam. Sannunku da zuwa ko yauwa sannunku, kowanne gefe ya yi da abar sonsa. Badamasi ne ya fara yin magana kamar haka. Wato Momi, gaskiyar magana shine na jima ina son ki, kawai dai ban samu damar faɗa miki ba ne sai yanzu da Allah ya kawo sila na faɗa miki.
Ina son ki sosai a cikin birnin zuciyata, sannan na miki alƙawarin cewa zan zauna da ke duk daɗi duk wuya, sannan kuma zan baki kulawa, zan baki farin ciki wanda ba kya tunanin cewa za ki same shi a wajen ɗa namiji. Na miki wannan alƙawarin ɗin. Momi daga jin kalaman Badamasi ta ce, babu laifi, ai tun da yayana ya san ka, sannan kuma na san yayana ba zai turo waɗanda za su cutar da rayuwarmu gidanmu ba. Saboda haka wallahi ni tun da yayana ma ya faɗa mini ya ce abokansa ne, wallahi kawai na ji ka kwanta min a raina, na ji kawai ina son ka, na amince wallahi ni ma ina son ka saboda na yarda da yayana. Yayana mutumin kirki ne, ba zai yi alaƙa da abota, ba zai yi alaƙa da mutanen banza ba. Na san duk abokansa irinsa ne, masu hali irin nasa, sannan kuma masu kirki. Saboda haka kar ka damu, wallahi ni ma na amince ina son ka. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Yakubu kuwa da Nana, shi ma haka ya kashe ta da kalaman soyayya. Ita kan ta so ta yi tirjiya, amma da yake Yakubu akwai baki, akwai kalamai, haka ya samu da ƙyar ya tsara ta ta amince da shi. Kafin nan aka yi exchanging number dukansu biyu. Suka sallame su, kuɗi kowanne ya ciro ₦500,000 ya ba su akan cewa ga wannan ko za su ɗan sayi abun da ya kamata. Suka ce a'a wallahi ka bari, in muna son kuɗi za mu tambayi yaya Abdul wallahi, ko kuma mu tambayi Daddy. Mun san za su ba mu, saboda haka ku yi haƙuri kawai, wallahi ba mu buƙatan kuɗin ku. Shikenan, babu komai, babu inda ba su yi akan su karɓa ba, amma kuma sun ƙi karɓa. Allah sarki. Gefen Hajiya kuwa, Hajiya Fatima da Alhaji Abdul, gaskiya an kashe arna sosai matuƙa. Don yadda Alhaji Abdul yake buga ma Hajiya wutsiya, ni kaina sai da na ce kai, wannan tsoho ne kuwa yadda yake buga mata wutsiya kamar ba tsoho ba. Don tun da ya fara bai gaji ba, don sai da ya kawo mata ruwa guda uku nan cas a kan gindinta kafin nan ya fara sassauta mata. Don ta ciwu sosai iya ciwuwa, ta yi ihu sosai tamkar wanda za ta shiɗe. Sannan ya zura mata a bakinta ma ta tsotsa har kan kaciyansa sai da ya fari kafin nan ya nemi ya fara sassaura mata. Allah sarki. Duka duka ni ma naku a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina muku tallan group ɗina wanda nake a WhatsApp. Mai buƙata sai ya kira kai tsaye domin ya ji yadda tsarin yake kuma saka shi a group ɗin. Na gode sosai. Ga namba na kuma kamar haka saboda ƙarin bayani: 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na ji ku. Subscribe, liking, share.